Miƙaƙƙiya hanya sharɓat zuwa ziyara ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Yanda aka yi tsarin abin bana ya yi sosai sosai, ya ba da fa'ida. Masu ziyara ga hanyarsu, masu shiga rauda su kuma hanyarsu tana can gaba. So wannan ita ce hanyar masu ziyara. Za a yi sha tale-tale kamar yadda kuke gani na biyo. To wannan ita ce hanyar. Maimakon a shiga direct, to kuma za a yi kwana. So a yi kwana kuma sannan a shiga. Yadda suka yi tsarin bana gaskiya tsari ne mai kyau, kuma tsarin ya ƙayatar sosai sosai. Ba cunkoso, ba irin gosulan nan da zaka ga ana ta ture-ture ko ana ta hayaniya haka. Kun ga dai yadda hanyar take ta shiga ziyara wajen annabin rahama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga shine zaka zagayo nan, in ka zagayo sai ka taho, sai ka shiga ƙofa ta inda kabarin manzon rahama annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, da shi da sahabbansa yardaddun Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da iyalan gidansa da sahabbansa tsarkaka. So yanzu wannan ita ce Babu Salam. Babu Salam ke. Babu Salam. Inda manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne nake bayanin abubuwan da za ku gani, wanda abubuwa ne sai dai addu'a kawai. Sai dai addu'a. To nan yanzu masu rauni suke bin can, lafiyayyu kuma za su bi nan. To sai dai in an shigo nan ɗin ne za a ga gurin a cunkushe saboda yanayin yawan mutane. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.